Assalamu alaikum. Ya kamata malamanmu, musamman na addinin Musulunci, su tsoron Allah. Harkar nan ta siyasa, kar mutum ya zamana cewa burburbur a baki yana faɗar Alkur'ani, amma a zuciyarsa harkar 'yan wuta ake. A tafi a hankali, ka san zuciya ko son kuɗi isa ka gama ibada ka Allah ya sa ka a wuta. Yanzu akwai abun kunya da abun takaici a ce Dino Melaye Kirista shi ike gyarawa Bola Tinubu da zai fatiya. Kuma idan mutum zai yi adalci, domin adalci sunar Allah ce, ya tsaya iji inda Bola Tinubu ya fatiya, ya tsaya iji inda Dino Melaye Kirista ya fatiya, ta Dino Melaye za a karɓa. Ya kamata malamanmu ku tsoron Allah kafin Allah ya fara muku raddi, ya buɗe ku jama'a su fara hawa kanku. Maganar Muslim Muslim ticket ta ƙare, domin Bola Tinubu ma a Kaduna ya kira Allah uba, Allah na tuba, malamai ba ku ce komai ba. Ya zo ya yi barna a fatiya, ba ku ce komai ba. To ga Allah ya turo Kirista Dino Melaye yana mai gyaran fatiya. Ya kamata duk malaman da kuke so ku yi ƙarya don kuna karɓar kuɗi ko don kuna son kuɗi ko don kuna son duniya, ku kauce tsarin Allah. To Allah fa ya ce la takudu sunnatun wala lahu. Gyaggyadi bai doshi mulkin sa ta na yi bacci. Kuma inna rabbaka da birnin sadi yana madakata, yana jiran kowa. Idan akan duniya an ki tsaya a tabbatar da aikin Allah, a yadda cewa Bola Tinubu da ake maganar Muslim Muslim magana shi ta ƙarya. Ba wanda ya hana ka zaɓi wanda kake so. In Bola Tinubu kake so, ka zaɓi Bola Tinubu. In Atiku kake so, ka zaɓi Atiku. In Kwankwaso kake so, ka zaɓi Kwankwaso. In Peter Obi ma kake so, ka zaɓi Peter Obi. Amma maganar Muslim Muslim, mutum izo kamar wannan Bola Tinubu ya yi fatiya ya kasa, Kirista Dino Melaye ya koya masa kuma tas daidai, amma malamai ku shiru. To billahi allazi la ilaha illa huwa, kafin ku haɗu ma da Allah tukun yi muku hukunci, za ku fara haɗuwa da al'umma su yi muku hukunci.